Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan jin ƙai Betta Edu. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ce an mance da aikin tono ɗanyen man fetur a arewacin ƙasar nan. A ɓangaren rahotanni kuwa, al'ummar jihar Katsina sun yaba da salon yaƙi da rashin tsaro a jihar. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, manoma a Jamus sun sanya shinge a kan tituna sakamakon zanga-zangar mako guda don rage tallafin mai. A ɓangaren wasanni kuwa, 'yan wasan Super Eagles sun sha kashi da ci 2-0 a hannun Gini gabanin fara wasanni a AFCON. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin, 8 ga watan Janairun shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada Thani 1445. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Al'ummomin wasu ƙauyuka na yankin Buhari, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja, na cikin zaman ɗarɗar game da tsanantar matsalar tsaro da ta addabi yankin. A makon da ya gabata ne rahotanni suka ce mutane bakwai ne 'yan gida ɗaya wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da su tare da neman kuɗin fansa kafin su sako su. Wannan fargaba da ake fama da ita a wannan yankin ta shafi garuruwa da dama da ke kewaye da ƙaramar hukumar. Wata mazauniyar yankin da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana cewa lamarin rashin tsaro da suke fuskanta ya jawo ba sa iya gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin natsuwa saboda tsoron hare-haren 'yan bindiga da suke yi. Ta yi bayanin cewa duk da mutanen yankin na ƙoƙarin haɗa ƙungiyoyin sa-kai domin kare al'ummarsu, suna buƙatar taimakon jami'an tsaro. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar agaji da walwalar jama'a Betta Edu a yau Litinin. A wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, ya sanar da matakin dakatar da ministar kuma dakatarwar nan take. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin ba da dama ga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ta gudanar da bincike a kanta. Shugaba Tinubu ya jaddada buƙatar gudanar da cikakken bincike domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen amfani da kuɗaɗen jama'a da aka ware domin ayyukan jin ƙai da kuma kawar da fatara. An umarci ministan da aka dakatar, Dr. Betta Edu, da ta miƙa aikinta ga babban sakatariyar ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta tarayya. Kazalika, shugaba Tinubu ya buƙaci Dr. Edu da ta baiwa hukumomin bincike cikakken haɗin kai a yayin binciken. An dai zargi ministan da bada umarnin tura kuɗi kimanin naira miliyan 585 zuwa asusun banki na wata mata daban. Shugaban gwamnonin arewacin ƙasar nan Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewa an mance da aikin tono ɗanyen man fetur a arewacin ƙasar nan bayan ƙaddamar da rijiyoyin fetur na Kolmani a Gombe da Bauchi. Da yake bahasi kan lamarin, gwamnan jihar Gombe wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Muhammad Inuwa Yahaya ya ce tun ƙaddamar da rijiyoyin a Agustan shekarar 2022 baya jin wani ya sake taka ƙafarsa don duba aikin. Gwamna Yahaya ya ƙara da cewa rashin tsayin daka ya jawo yankin Arewa na kwana kan dami. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da rijiyoyin da nuna hakan zai zaburar da kamfanin mai na ƙasa NNPC kan ci gaba da aikin nemo mai a Anambra, Sokoto da yankin tafkin Chadi. A lokacin shugaba Buhari, wanda ya bugi ƙirji da cewa gwamnatinsa ta tada aikin da ya gagari kundila na gano mai a Arewa, ya sanar da cewa sun samar da ɗanyen man fetur fiye da ganga biliyan 1 da ma'aunin iskar gas fiye da biliyan 500. A ɓangaren rahotanni kuwa, al'ummar yankuna da suka fi fama da matsalar tsaro a jihar Katsina sun ci gaba da yabawa da salon gwamnatin jihar na yaƙi da rashin tsaro a faɗin jihar. Wakilinmu daga jihar Katsina na ɗauke da cikakken rahoton.
Wannan dai na ɗaya daga cikin waɗanda aka taɓa garkuwa da su ce daga Batsarin jihar Katsina. Ga kuma abin da ta shaida ma Demokuraɗiyya TV.
Karima Babangida Batsari, amma an fi kirana da Karima Ɗan Ƙosai, saboda ni da ƙaramin hukumar Batsari nake. Batsari gaskiyar magana mun samu matsala ta tsaro. To amma yanzu alhamdulillahi mun samu sauƙi, saboda da ko abinci ka aje barayi in suka shiga sai sun ɗauke shi. Ni kaina an yi kidnapping ɗina. Na je daji ne aka fara ɗauka Batsari. Na sha wahalar daji. Tun yanzu da aka ɗaukan shekara 3 kenan, har yanzu ban ƙara komi ba, ban da lafiya, ban da abin da na aji. Ce sai da muka yi asarar miliyan 2 da wani abu, kwana na 8 hannunsu, babu ci babu sha.
Ta kuma ƙara yaba ma gwamnatin ta jihar Katsina tare da roƙon da ta ci gaba da ƙoƙarin da take.
Saboda haka shine mai girma gwamna, wallahi muna jinjina mashi Saboda yanzu Batsari mun samu tsaro, ba ka da wani yanzu wanda zai shiga ko ƙauyuka da suke gudun hijira, wallahi yanzu sun bar gudun hijira sun koma gidajensu. Ana yaba ma gwamnan nan, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkai, kuma Allah ya kawo mamu zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaban Najeriya baki ɗaya.
Daga Katsina, Siraji Ɗanlami Malumfashi, Demokuraɗiyya TV.
Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Kotun Majistare a jihar Kano ta ɗage shari'ar matar auren nan Hafsat Sirajo, wacce aka fi sani da Hafsat Cucu, wadda ake zargi ta yi wa wani matashi mai suna Nafi'u kisan gilla. A yau Litinin ne kotun da ke zamanta a unguwar 'Yan Kaba ta ɗage zamanta zuwa ranar 18 ga wannan watan da muke ciki domin sauraron buƙatar belin Hafsat Cucu kan zargin kisan matashin wanda abokinta ne. Mai shari'a Hadiza Abdulrahman ta kuma ba da umarnin mayar da waɗanda ake zargin gidan yari. Bayan lauyoyinsu Rabi'u Sidi da Rabi'u Abdullahi sun nemi a ba da belinsu. An gurfanar da Hafsat Cucu ne a tare da mijinta Ɗayyabu Abdullahi da wasu mutum biyu da suka haɗa da malamin da ya yi wa gawar Nafi'u wanka da kuma mai gadin gidan ma'auratan. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, manoma a Jamus sun sanya shinge akan tituna sakamakon zanga-zanga da tsawon mako guda saboda rage tallafin mai da gwamnatin ta yi. Jerin gwanon motocin noma sun cike tsakiyar manyan biranen Hamburg da kuma mahaɗar hanyoyi ta Unter den Linden da ke birnin Berlin. Wasu daga cikin masu zanga-zangar na ɗauke da tutocin goyon bayan jam'iyyar AfD ta masu aƙidar ƙyamar baƙi. Ƙungiyar manoma ta yi gargaɗin 'yan adawar siyasa na son mamaye zanga-zangar. Berlin ta ce ya zama tilas a yanke tallafin don daidaita kasafin kuɗi, wani ƙudurin da manoma na Jamus suka ce za ta raba su da sana'o'insu. A ɓangaren wasanni kuwa, Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniyar tafiya Real Madrid a ƙarshen kwantiraginsa da Paris Saint-Germain. Sai dai kuɗin da Madrid ɗin za ta biya Mbappe, wanda wa'adinsa a PSG zai ƙare a bazaran nan mai zuwa, bai kai yawan wanda suka yi masa tayi ba a tattaunawarsu ta shekarar 2022. Amma kuma duk da wannan yarjejeniyar, Mbappe zai iya sauya shawara ya tafi gasar Premier. A wani labarin kuma, 'yan wasan Super Eagles sun sha kashi a hannun 'yan wasan Syli Stars 'yan asalin ƙasar Gini da ci 2-0 a wasan sada zumunci na ƙarshe da za su buga gabanin fara wasannin gasar cin kofin ƙasashen Afirka na AFCON. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniyan. Amma kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan jin ƙai Betta Edu. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ce an mance da aikin tono ɗanyen man fetur a arewacin ƙasar nan. A ɓangaren rahotanni kuwa, kun ji cewa al'ummar jihar Katsina sun yaba da salon yaƙi da rashin tsaro a jihar. Labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, manoma a Jamus sun sanya shinge akan tituna sakamakon zanga-zangar tsawon mako guda a dalilin rage tallafin mai. A ɓangaren wasanni kuwa, 'yan wasan Super Eagles sun sha kashi da ci 2-0 a hannun Gini gabanin fara wasannin AFCON. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Umar Muhammad. Gaddafi Yakubu shi tashi labaran, ni Maimunatu Harun Abubakar nake cewa mu huta lafiya.